بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 5 ga watan 9 shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1439. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. To, ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i dai muna nan a cikin Suratul Baqara, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Kafin mu ci gaba da karatu, akwai Alhaji Zubairu Iddi, Allah ya masa baiwa da ɗa ta mace mai suna Maradiya. Allah Ubangiji ya mata albarka, kuma Allah ya sa mai albarka aka haifa, Allah ya tsare ta daga sharrin rayuwa na duniya da kuma na lahira. Uwar Allah Ubangiji ya ba ta lafiya, shi ko mai gidan Allah ya ƙara buɗa mishi abin da zai kawo musu. Allah ya sa albarka a cikin wannan haihuwa. To Allah ya ce wa Bani Isra'ila, wa idh qulna dakhulu hadhihi alqaryata. Mun ce idh zarfun lima madha min zamani, da an kawo ta abin da ya riga ya auku ya auku. Tuna ku tuna lokacin da mu Allah kulna muka ce udkhulu hadhihi alqaryata, ku shiga wannan gari na alƙariya. Malamai suna ce Antakiya, ana nan ne ko birnin Qudus. To wannan ne ƙasa ta Falastinu Allah yake magana, in ji Allah. Udkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan. In kun shiga, Bani Isra'ila, ku ci abu mai yalwa ta inda kuke so, ba a muku doka ba. Yau kan zuwa nan gaba ɗaya ƴaƴan itace ne wanda Allah ya sa musu albarka, ko an noma ko ba a noma ba za a ci. Allah ya ce ku je ku ci ragadan, abu mai yalwa. Ya ce ni wadkhulul baba sujjada, kuma ku shiga ƙofar gari in kun so shiga sujjadan, kuna masu sujjada, ai kuna masu tawabi'u, kuna kaskantar da kai zuwa ga Allah. Kuma da kanku ku ba kowa ba ne wajen Ubangiji ku subhanahu wa ta'ala. Wa qulu, kuma in kun zo shiga garin ku ce hittatu, ai rabbana faghfir lana kenan. Kalmar hittatu a wannan lokaci nasu na yaren su, ai ma'ana rabbana faghfir lana, ya Ubangijinmu ka gafarta mana, ai hittatun ka kayar mana da duk laifin da muke ciki, ka yafe mana su. Idan kun faɗi hakan, Allah ya ce naghfir lakum, jawabu sharti kenan, za mu gafarta muku khatayakum, dukkan laifukan ku da kuka yi. Jama'a, kun ji abin da Allah ya umarci Bani Isra'ila. In sun yi hakan shi kenan, Allah ya cika musu alƙawari. Bayan nan ma in kun shiga da wannan hali na gari kuma kun kama aikin da na sa ku, wa sanazidul muhsinina, da sannan zan ƙara wa waɗanda suke kyautata aiki lada kuma sannan a game da su su shiga aljanna in kiyama ta yi. Sai ya ce
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan, sai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su sai suka canza ƙaulan, zancen nan da Allah ya ce musu udkhulul baba sujjadan ɗin nan, sai suka canza shi. Kuma ba su ce hittatun ba, balle na gafir lakum khatayakum. Suka shiga birnin nan dai mutakabbirina mutajabbirina, suna nuna ko Allah ma bai isa ba, don sun shiga wannan garin, garin su ne, babu matsala. Jama'a, kun ji yadda suka yi da Allah. Sai Allah ya ce musu Menene? Fa baddala alladhina zalamu qawlan, waɗanda suka yi zalunci sai suka canza qaulan, zancen nan da Allah ya musu, sai suka yi ghayra alladhi qila lahum, ba zancen da aka gaya musu ba. Jama'a, kun ji abin da bani Isra'ila suke wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama'i. Mu kuma da suka canza suka yi ba yadda muka ce ba, sai muka saukar musu da rijzan. In an ce rijzan, azaba ce mummuna wanda babu irin ta a muni. Bayan maimakon Allah ya kira ta azaba, sai kira ta kazanta saboda girman azabar da muninta. Yace sai muka saukar musu da rijzan, kazantacciyar azaba, in ji Allah, minas sama'i, daga sama. Dama azaba in za ta zo ai daga sama take zuwa. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Sama nan arzikin ku yake, don daga ta ake muku ruwan sama. Sannan abin da ake muku alƙawari na bala'i ma a cikin sama yake. Don haka sai Allah ya sauka musu wannan mummunan azaba daga sama. Menene dalili? Sai Allah ya kawo ba'u sababiyya, yake bima, saboda abin da suka kasance yafsuquna, suke yi na fasikanci. Allah ya faɗa su ce ba za su yi ba, Allah ya faɗa su ce ba za su yi ba, Allah ya kafa doka su tsallake. Shine ma'anar fasikanci. Haka suka yi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
Na'am.
فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. قد علم كل أناس مشربهم. كلوا واشربوا من رزق الله.
Yace
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa bani Isra'ila, in ba mu manta ba jiya, duk yana tunatar da su ni'iman da ya musu ne. Yake saboda ni'iman da na muku, wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku zama ku ne masu farkon kafircewa da Alqur'ani na, in ji Allah ya gaya musu. Wa idh istasqa Musa li qaumihi, sannan ku tuna fa lokacin da Annabi Musa ya nemi shayar da mutanensa, sun ce masa, "Musa, muna jin ruwa, kuma babu ruwa, babu alama, ba rijiya, ba tafki." Kuma sun ce lalle lalle tun da shi annabi ne suna so su sha ruwa. Jama'a, kun ji. Don haka Allah ya taimaki Annabi Musa da irin waɗannan mu'jizoji. Ku dubi yadda suka yi tsakaninsa da Fir'auna da tsakaninsa da teku. Nan ba mu'jiza da Allah ya bashi don bani Isra'ila su ga abin da Annabi Musa yake su yarda da shi. Sai bayan Attaura an ba shi irin wannan abubuwa na karɓar adalci. Amma da suka haye kogin nan, me suka ce? In ji Allah na ilahan kama lahum aliha. Yo Musa, tun da dai ka tsaga kogi mun fita, suna kan kogin fa. To mu ma ka kafa mana wani gunkin da za mu bauta mana kamar yadda muka ga wa'ancan suke bautan wani abu Allah su. Kaga dai abu da ya gashi nan dai, yadda innakum qaumun tajhalun, lalle ku jahilai ne, yanzu yanzu kuka ɓaci. Don haka wa idh istasqa Musa li qaumihi, Allah ya ce fa qulna darib bi asakal hajara. Sai muka ce Musa, ɗauki wannan sandar dai ka bugi dutsen nan da ita. Jama'a, kun ji wata mu'jizan da Allah ya maka kuma yi wa bani Isra'ila. Allah Musa ɗauki sandan nan ya buga, fan fajarat min husnata asharata aina. Saboda bugun sandan nan da Musa ya yi, dutse sai ya tsage marmaro 12. Dama su ma Allah ya ce wa ba'athna minhum musnai ashara naqiba. Wani gun ya ce ashara ashara arba'a ko umama. Haka Allah ya yayyanka su. Jama'a 12 Allah ya yanka su. Kowane ɓangaren jama'a, family, yana da naqibi, ma'ana babban su kenan. Mace wannan duka ƴaƴan shi ne, jikokin shi ne, shi kuma yana nan a duniya, yana nan raye, shi ne naqibi. To kowace al'umman gida, ɓangaren family, suna da nasu naqibi, shugabansu. Don haka da suka tsage isnata asharata aina, Allah ya ce qad alima kullu unasin masharabahum. Kaga kenan haƙiƙa kowace al'umma daga cikin su sun san mashayarsu. Kowace al'umma sai ta kama marmaro guda ɗaya da ita da familinta. Su 12, marmaro ma 12. Jama'a, ga ruwa uku ko ba kogi ba tafki a wurin, ba rijiya. Nan ma mu'jiza ce da Allah ya wa Annabi Musa, kuma yana daga cikin rahamar da Allah ya musu gori da ita. Isnata asharata aina qad alima kullu unasin masharabahum. Allah yake kulu washrabu.
Ga can an saukar da anzalna alaikumul manna wa salwa, ga kuma marmarin ruwa wanda za a sha. Allah ya ce kulu washrabu, ku yi ta ci, washrabu, ku yi ta sha, min rizqin lahi, daga arzikin Allah. Abin da nake so da ku bani Isra'ila, Allah ya ce wala ta'asaw fil ardi mufsidina, kar ku tafi a bayan ƙasa kuna masu ɓarna. Duk dokan da na aiko muku to ku bi ta. Sai ya ce musu:
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa idh, sannan ku tuna ku bani Isra'ila lokacin da qultum, kuka ce ya Musa, ya kai Musa. Jama'a, kun ji dan adam ne. Ana saukar musu manna da salwa suna ci, babu matsala, babu wahala, ba sai sun yi noma ba. Sannan ga ruwa Allah ya kawo musu yana gudana, suna ci suna sha ba tare da sun wahala ba. To Allah ya ce ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, gaskiyar al'amari mu ba za mu yi haƙuri akan abinci iri ɗaya ba. Kullum manna da salwa. Jama'a, kun ji dai, manna neman wahala a kai ba. Lan nasbira ala ta'amin wahidin, suka ce tun da kai annabin Allah ne, fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana ubangijinka, yukhrij lana, ya fitar mana, mimma, daga abin da tumbitul ardu, ƙasa take bunkurar da shi ta fito. Abin da ƙasa take bunkurarwa ya fiton nan, shi za ka roƙa mana Allah ya ɓuɓɓugo mana da shi. Shi ko bai fitowa sai an yi sassabe, bai fitowa sai an yi huɗa in mai hali ne, in babu hali haka za ka sa fatanya, sai an yi shuka an taka, sannan ƙasar ta bunƙuro. Allah ya summa shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba. Sai an yi haka ne Allah ya za mu tsara ƙasar ta bunƙuro da abin da ake so a ce. Amma suka ce wancan abun Musa mun gaji da shi, ka roƙi Allah ya bunƙuro mana da shi. Min baqaliha ko daga ganyayyakinta, irin su kabeji, irin su wannan lettuce, alayyaho da sauran dai ganyayyaki duk da kasan ake amfani da shi. To ka roƙi Allah ya bunƙuro mana da irin wannan. Min baqaliha ko wa qissaiha, da wannan abubuwa masu kama da duma, kaman kabewa, kaman kankana, su ne suke fitowa irin wannan su doya da sauransu. Qissaiha wa fumiha ko da kuma shinkafanta, shinkafa, nau'in shinkafa da alkama, wa adasiha, da wake, adas kenan, waken Sudan kenan. Shi bishiya, ƴar bishiya yake, yayi kwantsuma ƴaƴa, ba yaɗo yake a ƙasa ba, shine adas. Mu muna da kamar irinsa, amma namu yaɗo yake. Akwai ƴan ƙananan wake wasu jajaye, amma ƴan mitsi-mitsi. To adas kaurinsa ɗaya da irin wannan wake namu, amma nasu bishiya yake, mu kuma namu yana yaɗo a ƙasa. Kun ga muna da irin wannan nau'in wake ɗan ƙanana jajaye. Suka ce a fitar musu da irin wannan. Wa basaliha ko wa basaliha, da albasanta, da albasa. Bahaushe ma albasa yake yi. To ba wai ayan Qur'ani ta yi kama da Hausawa ba ne, a'a, Bahaushe ne bai da sunan ta kullum. Amma in nan inda aka ce wala, Fulanci ne. Yawwa. Wa basaliha, kun ji yadda abun yake. Wa basaliha, da albasanta. Jama'a kun ji. Ƙala Annabi Musa ya ce, ku bani Isra'ila, atastabdiluna allazi billazi adna billazi huwa adna billazi huwa khair? Yanzu kwa nemi canjin abun da yake koma baya, wanda sai an je an yi gumi, Samo da ke ko a faɗi ko a tashi. Billazi huwa adna, billazi huwa khair, kai a madadin wanda ya fi alheri. Kuna kallo ku nemi abun da yake koma baya a madadin wanda ya fi alheri. Musa ya gaya musu haka. Yace to shi kenan, tunda shi kuka zaɓa, ihbitu Misra, ku fita daga cikin birnin. Yau ana noma a gari ne? Duk wanda ka gan shi a gari ya miƙe kafa, gudun noma ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Yace to maza a koma a tafi ƙauye, a yi sassabe, a yi shuka, a yi noma. Wannan abubuwan sai an biyo ta wannan hanya ake samun sa. Yau don me za ku zaɓi abin da yake koma baya na wahala a madadin wanda ya fi alheri? In ji Annabi Musa ke. Yace to ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum, lalle abin da kuka tambaya ya tabbata gare ku. Ku je ku yi sassabe, ku yi noma. Jama'a, kun ji abin da Bani Isra'ila yi da Annabi Musa alaihi salam. Fa inna lakum ma sa'altum, shikenan ko suka fita, sai sassabe, sai shuka, sai noma. Wa duribat alaihim zillatu, aka buga musu kaskanci. Idan an je an yi sassaben nan, an dawo, an ini a gona, an dawo, ko sannu kai sai ta kaza ni kaza ka saboda wa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ko ya ce ba wani ina dawowa gona ga ganin baka magana, kuma sannu ka masa, saboda zilla wal maskana, da alaman talauci shine kan har wahala. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? In ba don wannan wahalhalun ba, ai birni ba zai cika ba. Idan sai a je a kauye ai ta noma, eh, ƙwarai da gaske. Amma da zai da birni ya cika mala, eh, maraya. To kun ji Bani Isra'ila da ƴan uwa abin da suka nema. Eh, wa ba'u, sai suka juyo, bi gadabin, da wani fushi, min Allah, ko daga wajen Allah. Ga saba wa Allah, ga wahala, sun shiga wahala, sannan kuma Allah ya yi fushi da shi. Eh, ƙwarai da gaske. Wa ba'u bi gadabin min Allah, ya ce ni zalika, abin da yasa wannan abin ya same su, ga wannan wahalan, ga fushin Allah a kansu, bima asawu, bi annahu ko kanu yakfuruna bi ayati da saboda su sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah. Jama'a, kun yi aikin Bani Isra'ila. Yakfuru bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina ko nabiyina, kuma suna kashe annabawan Allah. Da Allah ya turo annabi, sai a yi mitin da gari a kashe shi. Sai duk abin da Allah zai yi ya yi. Fa an wasamu thumma taba Allahu alaihim, Allah ya ce ya yafe musu, sannan kuma suka sake makancewa, in Allah ya turo manzon su sake kashewa. Jama'a, kun ji abin da Bani Isra'ila suka yi tsakanin su da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqqi, wa ba tare da dalili ba suke kashe annabawa. A'a, sun zo sun ce musu su bi Allah subhanahu wa ta'ala su samu aljanna. Zalika bima asaw ko zalika, abin da yasa wancan abin duk ya same su, bima asaw, saboda saba wanda suka yi kai, wa kanu, sun kasance, ya'taduna, suna ta ƙetare iyakokin Allah, shi yasa wancan abin ya same su. Sai ya ce:
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Jama'a, kun ji abin da Allah ya faɗa Bani Isra'ila. Yace innal ladina amanu, ko lalle waɗanda suka yi imani, wal ladina hadu, da waɗanda suke Yahudawa, wan nasara, da waɗanda suke nasara, wasabi'ina, da sabi'awa masu bautan mala'iku da rana. Bangaren sabi'a ke sabi'awa har yanzu akwai su a ƙasan Iraki, suna addini su har yanzu, wanda ake kira su sabi'a, sabi'i, suna nan har yanzu, kuma da cocunan su suna ibadan gumaka a cikin cocuna, suna bautan mala'iku, suna bautan rana. Yan uwa musulmi, don haka wasabi'ina ko sai Allah ya ce man amana billahi, duk wanda ya yi imani da Allah tsakanin waɗannan nau'i da Allah ya ƙirga, wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar ƙarshe, wa amila salihan, kuma yayi aiki na ƙwarai irin wanda Allah yake so a yi, to falahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan suna da tarin ladan su wajen ubangijinsu, In an je kiyama ta tsaya, wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu inda suka fuskanta, duk bala'in azabar wutar jahannama ba su ba ita. Wala hum yahzanuna, ko ba za su yi bakin ciki. Duk duniyar da suka mallaka na dukiya a duniya sun baro ta da ƴaƴa da waye, Allah ya ce ba za su yi bakin ciki ba, domin an ba su abin da ya fi wannan, sun manta da duniyar gaba ɗaya. Jama'a, kun ji wannan, suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai. Sai ya ce:
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Wa idh akhadna mithaqakum, ko ku tuna, in ji Allah, lokaci a shigo ciki, a shigo ciki a wuri. Ku tuna lokacin da muka riƙi mithaqakum, alƙawarin ku, ku bani Isra'ila, wa rafa'ana fawqakum at-tura, a shigo ciki a matsu, a shigo ciki a matsu. Allah wani ya kama da wata albarka alqur'ani. Wa rafa'ana fawqakum at-tura, muka dan daga dutsen nan sama da ku, muka ce ga dutse mun daga. Khudhu ma atainakum bi quwwati, ku riki abin da muka ba ku da ƙarfi, ko mu sako muku wannan dutse. Ba ma'ana ba ne, haƙiƙa ne. Sun ga dutse ya ciru bayan mu'jizozi da Annabi Musa alaihi salam ya nuna musu, sannan sai aka ciri dutse aka sama da shi yana yawo a kansu. Ku riƙi abin da muka ba ku da ƙarfi, ma'ana ko mu sako muku wannan dutse ya halaka ku. Kuma wazkuru ma fihi, ko ku tuna abin da yake cikinsa, ku karanta da kyau, ku yi aiki da shi. Idan kun yi haka, la'allakum tattaquna, ay tattaqu azaba rabbikum, ta haka ne za ku kare azaban Ubangijinku, ba za ta faru muku ba, ku bani Isra'ila. Sai ya ce:
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Thumma tawallaytum min ba'di dalika, sannan sai kuka juya baya, min ba'di dalika al-mithaq, bayan wancan alƙawari da muka ɗauka da daura da ku, ya ku bani Isra'ila. Sai Allah ya ce thumma tawallaytum min ba'di dalika, ya ce falawla fadlullahi alaikum, ko ba don falalar Allah da yayi akan ku ba. Allah yana son bani Isra'ila, su ne ba sa son Allah. Falaula fadlullahi alaikum, ba don falalan Allah da yayi akan ku ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa ba, ku bani Isra'ila, la Allahu waqiyatun fi jawabi laula. Jawabi kenan, la kuntum, da kun kasance, min al-khasirin, daga cikin masu hasara, wanda dukkan ku za a ƙirga ku a cikin wuta in kiyama ta yi. Sai ya ce:
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت. Ku bani Isra'ila, bai kamata ku yi jayayya da ni Allah ba, Allah ke gaya musu. Ai haƙiƙa alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, daga cikin ku ai kun san wanda suka ƙetare mana iyaka fi sabti, wajen su ranar Asabar. Tunda sun zaɓi, Yahudawan sun zaɓi ranar Asabar za su yi ibadansu. Allah ya ce to ya ba su hutu su daina kama kifi. Dama alƙariyarsu tana kan ruwa ne. Duk ƙasan Falasɗinu a kan ruwa take, ƴan uwa musulmi. Allah ya ce to kar su kama kifi, su girmama wannan rana, su je kar su su a ranar wannan rana su sabti. Da suka ƙi, suka ƙetare iyaka, suka ce a faɗa wa Allah za su kama kifi ranar Asabar ɗin. Duk abin da za a yi, a yi. Sai suka je suka yi kifin. Don Allah yana ce a ba su labarin ƙaryatar da fi hajatar bahari. Allah ya ce alƙariyar tana nan dab da kogi. Muka ce kar su kama kifi. Allah ya ce sai suka je suka kama kifi. Da sun je sai Allah ya jarrabe su, ko kana da koma, ko kana da abun kama kifi, ko baka da shi, ranar Asabar ɗin, ta'tihim hitanuhum shur'an. Allah ya ce kifi ne za su zo da kansu su garke garke da kamawa kawai. Wa yawma la yasbituna, ranar da ba Asabar ba in sun zai kama kifi, to kifin baya zuwa, sai ya koye a cikin ruwa. Haka jarabta, sun saba wa Allah, Allah ya jarabce su. Suka ce aha, mu ci gaba da kama kifi ranar Asabar kawai. Haka suka yi da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce to ai kun san wanda suka ƙetare mana iyaka fi sabti, A cikin kama kifi ranar Asabar da muka hana su suka je suka kama, da muka tashi azabtar da su, fa qulna lahum kunu qiradatan, sai muka ce da su to ku koma birana. Jama'a, kun ga biri? Kun ga biri yadda yake? Kun taɓa ganin birin da zai yi jima'i da iyalinsa ya ce ku rufe ido? Jama'a, kun ji yadda Allah ya mai da su, suka zama ba su da mutunci, ba su da kunya, ba duk abin da za su yi a duniya bai dame su ba. Haka ne ko ba haka ba? Me ya bambanta su da biri? Kun ji misalin da Allah ya mutu. Shi ne za ka ga mutum tsirara, mace tsirara, suna yawo tare. In ka gamu da su, kai ka biyo kawai. Kai in ba zance irin na Allah ba, ina ɗan adam zai yi wannan? Allah ya ce ku koma yadda birara suke, kira da khasi'ina, kuna kaskantattu, marasa mutunci, marasa kunya. Jama'a, kun ji abin da Allah ya musu akan wannan. Me irin wannan kuna tsammanin iya koma kiyama ta zai aljanna yayi? Ai kaskanci ya tabbata. Allah ya bar su haka suka dawwama, za su gamu da shi har ranar kiyama. Fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in faja'alnaha.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Faja'alnaha, sai muka sanya wannan azabar da muka musu, wato nakalan, ya zama azaba irin ta lura, irin ta ɗaukar izina, irin ta wa'azi, wanda ya gani ya ji ya tsira. Irin wannan azabar Allah muka musu nakalan lima baina yadaiha, ga jama'an da suke gaba da waɗannan jama'a wanda suke kallo. Dama jama'an sun kasu kashi biyu: akwai masu wa'azi ko akwai masu kallo, akwai masu kama kifi ranar Asabar. Wayannan masu wa'azi suka zo suka ce musu, dan me za ku kama kifi ranar Asabar bayan Allah ya hana? Masu kallo suka ce, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida? Yau ku kuke wahala, me yasa kuke yi wa mutane wa'azi waɗanda Allah zai azabtar da su azaba mai tsanani? Me yana ku na musu wa'azi? Suka ce, a a a, ma'azratan ila rabbikum. Mu masu wa'azi muna musu wa'azi ne don mu kafa hujja wajen Ubangiji. Idan ba mu musu ba, Allah sai ya kama mu, ya ce muna kallo ba mu musu wa'azi ba. Amma da an zo mu musu wa'azi don mu samu hujja daga wajen Ubangiji ne. Don haka suka musu wa'azi, suka ce ba za su bi wa'azin ba, suka kama kifi ranar Asabar. Allah ya musu irin wannan azaba nakalan lima baina yadayha, don ta zama azaba abin lura ga jama'an da suke gaban su, wa ma khalfaha, da jama'an da za su zo nan gaba bayan su, har mu akan saba wa umarnin Allah. Kowa saba umarnin Allah, to sai Allah ya masa haka. To da wannan ne wasu ɗan uwa kuma har yau ba sa kama kifi ranar Asabar, ba sa cin kifi da aka kamo ranar Asabar. A'a, wannan umarni ya tsaya kan Bani Isra'ila. A cikin suratul Isra'i Allah ya gaya mana waɗannan, ya ce inna ma ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi, kuma shafe ku ba. Mun sanya horon hana kama kifi ranar Asabar ɗin nan akan mutanen da suka sassaɓa a kanta kawai, su ne Yahudawa. Na? Eh? A suratul Hajj ne ko? Nahali, eh, suratul Nahali, maƙociyar ita Isra'il ke. Inna ma ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi. Mun sanya horon kama kifi na ranar Asabar ɗin nan akan waɗanda suka sassaɓa mana dokar mu ne, waɗanda suka sassaɓa a cikin ranar Asabar, su ne Yahudawa. Mu kuma addinin ba ranar Asabar ba ne. Addinin mu Asabar, Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Allah ya ce ba da ku nake ba. Sai da ya sa hasar ma tukuna ya tsare. Inna ma innan kawai na yi wannan dokar ne akan waɗannan Yahudawa da suka sassaɓa. Za ka bai shafe ni ba. Mu za mu kama kifi ranar Asabar, za mu ci kifin da aka kama ranar Asabar. Sai ya ce, na wa mau'izatan ko kuma ya zama wa'azi lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wanda in Allah ya yi umarni aka saba faɗa abin da yake. Sai ya ce,
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Na'am.
قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Allah ya ce wa idh menene wa idh qala Musa li qaumihi. Sannan ku tuna ya Rasulullahi, bani Isra'ila, ku tuna kuma lokacin da Musa ya ce li qaumihi, ga jama'arsa, mabiyansa, ya ce ya qaumi, inna Allah, lalle Allah, ya amurukum, yana umurtan ku, an tazbahu baqaratan, da yanka wata saniya. Qalu, bani Isra'ila suka ce ma Annabi Musa, a Musa, wani irin abu ne ba a tattakiduna huzuwan, kana ɗaukar mu da izgili ne, ka ce mu yanka saniya? Mu ga bayanin da muke maka, sai ka ce kuma mu yanka wata saniya, an san kenan. Haji abin da suka tambayi Annabi Musa. Musa Allah ya ce masa ka ce su yanka saniya. A tattakiduna huzuwan. Qala, sai Annabi Musa ya ce a'udhu billahi, ina neman tsari daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, an akuna min al-jahilina, da in kasance daga cikin masu jahilai. Wannan kalmar Allah ne ya umarce ni, ya ce in gaya muku ku yanka wata saniya. Sai ya ce
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Na Annabi Musa ya ce a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Sai ya ce wa idni qalu ud'u lana rabbaka. Qalu, sai suka ce ma Annabi Musa ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana, ma hiya, wacce ce wannan saniya aka ce mu yanka. Qala, sai Annabi Musa ya ce innahu, lalle shi Allah, ya ko yana ce muku inna halalle ita wannan saniya baqaratun, saniya ce, la faridun, ba karsanar saniya ba, tsohuwar saniya ba ce, wala bikirin, kuma ba budurwar saniya ba ce, wato wanda ake kiranta karsana. Sai ya ce amin na rabbaka ko awanin bai da zari, ya ce ba kai siya ce tsakanin budurci a tsakanin karsana da kuma tsohuwar saniya, tana daidai kan ƙarshen ta. Fas'alu ma tu'marun, ya ce ku dai ku aikata abin da ake umurtar ku kawai. Musa ya faɗa wa bani Isra'ila. Sai ya ce
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu lana rabbaka, sai suka ce ma Annabi Musa dai ka sake roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana, ma launuha, wata kala take da shi, wani irin kala take da shi, baƙa ce ko ja ko fara, shine launuha. Jama'a ku ji. Qala, sai Annabi Musa ya ce da su ji innahu, lalle shi Allah, ya kulu, yana ce muku, innaha, lalle ita wannan saniya, safra'u, fada fada ce, wato mai kalar jini ita ce safra'u, fa'i'un launuha, kuma launin ta ya turu sosai, har ma ya kai ta surrun nazirina, tana faranta cikin masu kallon ta saboda kyan yirinta da kuma kyan launin da Allah ya mata. To ita za ku yi yanka. Sai ya ce
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu, dai suka ce Annabi Musa ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka ya kai Musa, yubayyin lana, ya bayyana mana, ma hiya, wacce ce saniyar nan da ake faɗa da irin wannan launi. Suka ce innal baqara, a nan sun cire baqarata, don haka in ka ce albaqara sai ka ce shanu, an cire ta ta'anifi. Innal baqara, lalle shanu, tashabaha alaina, ai sun yi kamanni a kan, sun yi kama da juna, wacce ce ita? Shine tashabaha alaina. Suka ce wa inna, lalle mu, insha Allah, in Allah ya so, lamuhtaduna, za mu aikata abin da aka samu, shine lamuhtaduna. Lalle mu in Allah ya so za mu aikata abin da Allah ya umurce mu. Kaji abin da suka yi da Annabi Musa alaihi salam.
Da tun farko da ya ce ya amurkum an tazbahu baqaratan, kowace suka je suka kamo suka yanka, abin yayi. To aka sai Allah ya musu da wannan wata saniya mai wahala, wanda a cikin shanu da dama da wuya a same ta, amma akwai irin ta a duniya. Sai ya ce,
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض، لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qala, sai Annabi Musa alayhi salam ya ce da su, innahu, lalle Allah, ya kulu, yana ce musu, innaha, ita wannan saniya, baqaratun, saniya ce, la zalulun, ba horariya ba ce, tusirul arda, da suke noman garma ba. Domin shanun garma ai wahalallu ne, nan tabo, nan an sare shi, nan kanta a bayan an ɗora masa itace. Annabi Musa ya ce Allah yana gaya muku la zalulun, ba horariya ba ce, tusirul arda, da take noma ƙasa. Kuma wannan saniya wala tasqil harsa, ba ta shayar da shuka. In an yi shuka na ban ruwa da ake yi, idan ba ruwa rijiya da nisa, akan ɗaura wa shanun garma, sai a ɗaura musu guga da kurkuru, suna jan ruwa ana kora su. In guga ta zo bakin rijiya sai a cire, a tara ruwa da haka a yi ban ruwa da shuka. Allah ya ce to ka gaya musu wannan saniya ba irin ta bace. Musallamatun, lafiyayya ce, kubutacciya, lafiyata, ba ma tabo ba, ko a yi nan ido fari nan baki ba ta da shi. Sumul take safra'un nan. Kwanakin bayan nuna mana irin ta kuma a cikin waya. Ana yawo da ita. Mai ruwan milik. Ni gani ya da ita na farko kenan irin. Ana ta yawo da ita a waya kuma an nuna min na gani. Ga ta kawai mai kalan milik mai turere. Kaga Allah akwai iri. Don haka sai aka sa dole sai sun nemi irin ta tunda sun yi tambayoyi na izgilanci. Don haka Allah suka ce, Allah ya ce musu safina na menene? Qalu al'ana ji'ta bil haqqi. Da Musa ya gaya musu wannan suka ce yanzu kan ka zo mana da gaskiya. Fa zabahuha, suka nemo wancan irin saniyar, fa zabahuha, suka yanka ta. Amma a farkon al'amari sa'in sa da suka yi, wa ma kadu, ba su kusanta, yaf'aluna, su aikata abin da aka sa su ba, ba su kusa su yi karɓi su yanka saniyar nan. Sai da aka yi tambaya da ingilanci tukuna. Sai ya ce,
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
To malamai sun ce mana zuwa ibi mustaqillatun bi nafsiha ne. Zuwa ibi da aka kawo tana zaman kanta ne, tarihin kanta take bayarwa. Yanzu dai sun samo wannan saniya sun yanka kuma sun yi sadaka. An ci nama. Magana ta ƙare. Wannan dai matsala ta fita wuce. Wasu ka ce a'a, wannan mutadamminatun bi qissati qablaha, ai tana tare ne da kissar da zai zo a gaban ta ɗin nan yanzu. In ji wasu yan uwa musulmi. Allah dai ya ce wa idh qataltum nafsan, kuma ku bani Isra'ila ku tuna dai lokacin da qataltum nafsan, kuka kashe wata rai, kuka kashe mutum, fadara'atun fiha, kuka yi tage waiko a tsakaninku. A ce ko wanda da ya ce a shi ba shi ba ne. Jama'a an bincika mutanen wannan ƙauye gaba ɗaya ba samu wanda ya kashe mutumin ba, kuma yana cikin su. Fadara'atun fiha. Allah ce to wallahu Allah mukhrijun, mai fito da ma kuntum, abin da kuka kasance, taktumuna, kuke koye wannan. Tunda dai a cikin ku akwai wanda ya kashe amma kowa ce ba shi ba ne ko? To sai Allah ya kamo shi an bayyana shi an gane wanda ya kisan kan. Sai ya ce,
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
To ga maluma biyu. Allah ya ce, fa qulna dribuhu bi ba'dihha. Dama nafsu mace ce ko namiji? Mace ce. Gawa kenan mace ce ko namiji? Mace ce. Fa qulna dribuhu, sai muka ce Musa ka gaya musu, idribuhu, ku buge shi, A nan maluman farko suka ce shi wanda ya yi kisan bi ba'abiha, da shafin wannan gawa. Idan gawa an cire rai ya rage gangan jiki, rage ne. Amma in an kawo ran an sake maida mata, ta zama cikakkiyar mutum. Amma yanzu rabi ce. Allah ya ce ku bugi shi wanda ya yi kisa ya ƙi faɗa bi ba'abiha, da shafin wannan gawa, wannan gangan jiki da aka cire rai aka bar muku shi, ku buge shi da shi da ita. Shi wanda ya yi kisan za a samu shi. Wannan shi ne 'yan sanda da SS suke amfani da shi. Idan aka kashe mutum a ƙauye ko a wani, to sai su taro mutanen ƙauyen gaba ɗaya, sai a zo da gawan sai a ajiye ta. To komi yawan su a duba wanne ya kashe ta, zufa za ta kullo mishi. Sannan daga cikin jama'an nan duk wanda kuka hankalinsa ya tashi a alamar fiskarsa, shi ya kashe ta. Wannan binciken har yanzu ana yin sa. Sai kawai ku tafke shi, shine ya kashe. Idan ma jini ya buge shi, in ji Hausawa, yana iya da kansa ma jini na kashe. Ka san Hausawa sun ce mutum ya kashe mutum jini yana kama shi ko? In ya je can ya ce wa wani na kashe wani mutum a can baya. Wannan kalma ya gaskiya ce. Fadribuhu shi ne fadribuhu. Ku tara mutan gari, ku ɗauko gawar, ku bugi wanda ya kisan da ita. Za a gane shi. Maluma na biyu suka ce fa qulna idribuhu bi ba'diha. Ina saniyan da kuka yanka? Aka ce to ku yanko bindinta, ku zo ku bugi wannan gawa. Sai suka yanko bindin saniyan nan, suka zo suka bugi wannan gawa, sai gawa ta miƙe. Ta ce wani ne ya kashe ni. Ka ji maluma na biyu. Yan uwa musulmi, a nan mu muna da namu? A maluma sun ba mu, mun kuma ba ku. Yan uwa musulmi, don haka fadribuhu bi ba'diha. Allah yake kazalika, kamar yadda kuka ga shin farkon al'amarin nan an gane mai kisan? To yanzu gashi an gano shi. Da yana ɓoye ko ba yana ɓoye ba? Ma kuntum taktumuna, ko abin da kuke ɓoyewa yau ya fito fili. Kamar yadda kuka ɓoye, Allah ya ce na zaƙulo wanda ya kisan nan aka gane shi. To haka nan duk mutanen da aka ɓoye a ƙarƙashin ƙasa zan fito da su. Duk wanda aka binne su a ƙarƙashin ƙasan nan, jama'a ana ganin su, to ranar kiyama zan fito da su. Kazalika, kamar haka ne, yuhyi Allahu al-mauta, haka Allah yake tada matattu a fito da su daga ƙasa a gansu. Wa yurikum ayatihi, a nan Allah yana gwada muku ayoyinsa ne, alamun tashin kiyama. La'allakum, don ku zama masu hankali. Ya zama duk abin da Allah ya umurce ku, to ku zama kuna bin sa, ya ku bani Isra'ila. Sai ya ce mana:
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك.
Na'am.
فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Yace:
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Yace mana:
وما الله بغافل عما تعملون.
Jama'ar musulmi, duk jama'an da ta yi haka da annabinta da Allahnta dai, aka nuna musu wannan garke, ai ya kamata su zama masu imani ko? Amma summa, Allah da duk da wannan abun, summa sannan daga baya, qasat qulubukum, sai zukatan ku suka bushe, suka kaikashe, bani Isra'ila. Ba imani ba niyyarta. Qasat qulubukum fa hiya kal hijarati, sai da zukatan su suka zama kamar dutse. Jama'a, ya in kai karo da dutse kake ji? Shi ya ji ciwo ko kai ka ji? Saboda bushewansa. Amma in tuwo ka taka fa, a sai da haɗe. Akwai ciwo? Babu. Saboda bushewansa in kai karo da shi, kai ne za ka ji zafi. Haka Hausawa suka ce da ya faɗa maka, to gara ma sauƙi sauƙi ka faɗa masa. Ɗan uwa musulmi, summa qasat qulubukum min ba'di zalika, sannan sai zukatan ku suka bushe suka kaikashe, min ba'di zalika, bayan wancan ayoyi da mu'jiza da aka gwada muku. Fa hiya kal hijarati, sai ta zama kamar dutse wajen bushewa, aw ashaddu Khashiya wannan adafi ne ba na auna intiqali ba, ai wa ashaddu qaswata, kai zuwa zukatanku sun fi dutse ma bushewa. Allah ya ce ga dalili, wa inna min al-hijarati, domin akwai daga duwatsu, lama ya tafajjaru ko minhu al-anharu, kaga dutse koroma tana ketowa a cikin sa, ruwa na gudu. Wannan ko a Najeriya muna gani, jama'a gani ko ba haka ba? To dutse ya fi dukiyansu ɗanye, dukiyansu babu irin kowane ruwa. Wa inna minha, domin akwai daga dutse, lama yashaqqaqu, lokacin da dutsen ne zai tsage, in ya tsage fa yakhruju minhu al-ma'u, sai ruwa na fitowa daga cikin sa. Wannan duk an saba gani. Don haka Allah ya kawo wannan misali, ya ce babu shakka zukatan su sun fi dutse bushewa. Wa inna minha ko, domin akwai daga dutse, in ji Allah, lama ya habitu, lokacin da dutse zai faɗo daga can ƙololuwa inda aka ɗora shi, sai ya sukuto ya faɗo. Miye dalilin faɗowansa? Allah ce min khashiyatin Allah, saboda tsoron Allah. Da bani Isra'ila ba ku da wannan imani. Min khashiyatin Allah, saboda tsoron Allah. Domin duk dutsen da kare ƙarƙashin sa, za ka samu ƙananan duwatsu sun taru a ƙarƙashin, daga sama suke faɗowa. Wani dutsen za ka je ka samu ƙaton, sai a ɗora wani ɗan ƙarami a kai. Haka Allah ya halitta su, sai ga dutsen da kansa ya yanke ya faɗo dan uwa musulmi. Wani ya ɓare ya faɗo. In ka je ƙarƙashin dutse duk za ka irin wannan misali na Allah. Don haka ashe bani Isra'ila a taƙaice zukatanku sun fi dutse bushewa, in ji Allah ke nufi. Lamma ya haɗa milfan fa ya kharuju minhu al-ma'u wa ma Allahu, Allah bai zame bi ghafilin marafkani, ai a ce bai san amma ta'maluna abin da suka aikata ba. Zai yi a ce Allah bai sani ba? Ina, Allah bai marafkani ba ne a ce bai san abin da yake aikata. Ya sani, za a ga mai ranar kiyama. Sai ya ce,
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله.
Na'am.
وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama shi ake ba labarin nan, mu ma muka samu dan uwa musulmi. Sai ce to annabi da kai da jama'arka da kuka ce bani Isra'ila sai sun zo sun yi imani da ku, sun yi imani da saƙon da aka ba ku, afa tadma'una, kuna tsammani an yu'minu lakum, irin bushewan zukatan ku nan za su yi imani da ku? Ke da kai manzo ne, ke da littafin ka littafin Allah ne da ya baka Alqur'ani, bani Isra'ila za su yadda da ku? Wa qad kana fariqun minhum, ga shi haƙiƙa wasu yankin jama'a daga cikin su bani Isra'ila, yasma'una kalaman lahi, suna jin zancen Allah. Alqur'ani kalamun lahi. Alqur'ani zancen Allah ne. Alqur'ani zancen Allah ne. Zancen Allah ne. Duk wanda ya tambaye ka Qur'ani halitta ne ko waye, ka ce kalamun lahi. In ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalaman lahi. Don haka Alƙur'ani zance ne na Allah. Ya faɗa wa mala'ika Jibrilu, ya ce ka je ka faɗa wa manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kai wa mutanensa a ce musu na ce ayi kaza a bar kaza. Alƙur'ani kalamun lahi. Wannan shine an san kalaman Alƙur'ani. Don haka yasma'una kalaman lahi, bayan suna sauraron zancen Allah a wurinka, kana musu wa'azi suna ji, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, ay min ba'di ma fahamuhu. Sannan da sun fita sai su canza wannan zance na Allah daga abin da kai ka faɗa ya Rasulullahi. Min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, sun gane abin da kake nufi, suna fita sai su canza. Jama'a musulmi, Allah ke tambaya manzon Allah da mutanensa, kuna ga da irin wannan hali an yi mai nuna kun za ku yi imani da ku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yahrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamuna, kuma suna sani da gangan suke canzawa. Me wannan hali zai imani da manzon Allah? Ba dai littafin da aka aiko shi? Sai ya ce mana,
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Na'am.
وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Ya ce mana, Allah ya ce kuma ga halin su, wa idza laqul ladina amanu, idan sun gamu da waɗanda suka yi imani, musulmi mutanen manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, qalu, sai su ce da su amana, mun yi imani, ai mun yarda da abin da suke yi, ai mun yarda da addinin su. Haka suke faɗa wa musulmi mutanen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, idan shashin su suka wofanta suka kaɗaita da shashi, su ne su ba musulmi mutumin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, qalu, sai shashi suna yi wa shashi faɗa, su ce musu atu hajjisuna hum, don me kuke yi wa mutanen manzon Annabi Muhammadu labari, kuna ba su labari bima fataha Allahu alaikum, da abin da Allah ya muku buɗi na littafin at-Taura? Kuna ce musu ga abin da Allah ya ce a cikin at-Taura, ya ce kaza. Bayan at-Tauran nan akwai sifofin Annabi Muhammadu, akwai labarin zuwan Qur'aninsa, akwai labarinsa shi Annabi Muhammadu. A dalilin wannan sai da Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Idan sun gamu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yadda suke gane ƴaƴansu haka za su gane shi, ba su taɓa ganin sa ba, saboda misalin da aka Taura ta yi a cikin littafin na Annabi Muhammadu. In sun gamu da za su yi wannan Muhammadu ne da Taura ta yi misali. Don haka kuna ba su labari bi ma fataha Allahu alaikum, da abin da Allah ya yi buɗi gare ku na littafin at-Taura. Kuna ce musu Allah ya ce kaza a cikin at-Taura, Allah ya ce kaza a cikin at-Taura, bi ma fataha Allahu alaikum. Suka ce li yuhajjukum bihi inda rabbikum, za su kafa muku hujja da wannan zance a wajen Ubangijinku, tunda kun san ga abin da littafin ku ya faɗa, to ya hana ku imani? Kaji abin da sashi suke faɗa wa sashi, li yuhajjukum bihi, za su kafa muku hujja da shi inda rabbikum, a wajen Ubangijinku. Suka ce afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ba, ku daina musu wannan labari da littafin ya kunsa? Kaji abin da wani Isra'ila suka yi. Sai ya ce
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah ya ce awala ya'lamuna, ba sa sani ne, anna Allah, lalle Allah, ya'lamu, yana sane da ma yusirruna, kaf abin da suke a asirce a ɓoye, wa ma yu'linuna, Allah yana sane da kaf abin da suke yin sa a bayyane. Ba su sani ba ne? Su ba su san duk inda suke ba suna tare da Allah? Duk zancen da suka yi suna tare da Allah. Allah da wa asirru qawlakum aw ijharu bi, ko ku yi magana a bayyane ko ku yi a asirce, uwa ɗaya uba ɗaya ne wajen Allah, ba abin da bai sani ba. Su bani Isra'ila ba su san haka ba ne? Ya lau ma yusirruna wa ma yu'linuna yake.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Wa minhum, Allah ya ce lalle su ma daga cikin su bani Isra'ila, daga cikin su ummiyuna akwai jahilai, bai iya rubutu, bai iya karatu, bai iya tada baki ba, gindi mace. Allah ya ce akwai irin su. Kuma wayannan mutane ummiyuna la ya'lamuna alkitaba, ko littafin su ba sa sani, ba sa neman su sani. Su ne suna yawo bankan bankan kawai, su ce mu haka aka gaya mana. Jama'a, yanzu ma akwai ko babu? Eh, mu haka aka gaya mana, shi ke hujjarsa. Za a gaya maka, za ka gane kurenka. In dai ba ka zuwa neman karatu, za ka gane kure. Don haka kowa ya tafi, ko da aya ɗaya ne kana zuwa kana iya karatu, kana iya gane ma'anan abin da Allah ka subhanahu wa ta'ala ya aiko maka. In ga kiyama sai ku daidaita da shi. Allah ya la ya'lamuna alkitaba illa amaniya illa akaziba, sai kare ne. Amma mu haka ka gaya mana. Ko ka kawo aya, malam, sai su ce su aka gaya musu haka. Sai ya zaka da wannan illa amaniya wa in hum, Allah ya ce illa ya zunnuna, ba abin da suke tafiya a kan illa ya zunnuna, sai dai zato kawai. Jama'a, masu addini akan zato, bai karanta ba, bai iya karatu ba, iya tada baki ba, zai iya dubawa ba. Kana taba wa shi ba ka gaya mana shi kullun ya zunnuna ne, yana tafiya akan zato ne. Wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Eh, zato ko bai kare komai a wajen gaskiya, bai wadatarwa. Sai ya ce mana malam.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ya ce fa wailun, to kalman azaba ta tabbata lillazina, ga duk waɗanda yaktubuna alkitaba, alkitaba listigraqi kulli kitabi. Ai ba littattafai ɗaya ake rubutawa ba ko? Tun zamanin Bani Isra'ila ana yin su. Malamai a nan a tafsirin su suka ce kal Yahudi wan Nasara, ai za mu ƙara mu ce wan Najeri wal Afirki wal Ahawi, kore kuwa wa sharqul mutawassit, gaba ta tsakiya kenan. Yan uwa musulmi, ayan nan ta ga mai gaba, ta ga mai kudu, ta ga mai yamma, gaba da yamma, kudu da arewa. Don haka fa wailun lillazina, azaba ta tabbata ga waɗannan da yaktubuna alkitaba, suke rubuta littafi, sun sannan kuma bi aidihim, da hannayensu. Ai ƙarin bayani ne, ai dama ba taɓa rubutu da ƙafa ba, yan uwa musulmi. Eh, Allah ya yi ƙarin bayani, Allah sai ya yi fasara. Bi aidihim, da hannayensu suke ɗauka su rubuta, ba wai a'a ba su suka rubuta, a'a, da hannunsu suke rubutawa. Sun sannan kuma bayan sun gama rubutun, ya ƙununa, su zo suna cewa haza min indillahi, wannan ma littafin da suka rubuta daga Allah ne. Kaga ƙarya ta tabbata tun daga nan tukunna. Ya za ka abu da kanka kuma kace daga Allah ne? Dan uwa musulmi, to duk mai rubuta littafi sannan kuma ya zo ya ce littafi na addini ne, ma'ana ya ce daga Allah ke. Allah ya ba da hukunci, shi ma ya yi iya nasa ƙoƙari fa ya bayar. To azaba ta tabbata akan waɗannan. Allah baya son shirka. Amma za ka yi littafin noman gona, za ka yi littafin asibiti, ka ce ga yadda ake feɗe mutum, ga yadda ake tsarin da ake ajiye almakasa, ga yadda in an feɗe shi ake ɗinki shi. Jama'a, wannan ba yi zurfi. Eh, za ka yi littafi yadda za ka koya wa mutane Faransanci in shi ne yarenka. Za ka yi littafi yadda za ka koya wa mutane Larabci in shi ne yarenka. Za ka yi littafi yadda za ka koya wa mutane tsantsar Hausa. Vocabulary na Hausa kenan. Yanzu za a kama Bahaushe, yanzu za a kama Bahaushe in baka yi ba. Na gaya muku, cikin ajinmu da aka shigo, malaminmu na Hausa da ya shigo, abin da ya fara tambaya mu, wa ya san pus? Wallahi wannan zuwa da sai muka ido bar ni Fulani Hausawa ko aka jimba wanda ya san pus. Ya kuma ce wa aka ci gaba da cewa ya san menene karfan fana ne ko menene karfan fana. Yake to pus da karfan fana, aljihun da ake sa kuɗi, ka san kuɗin da suna rina riga, in ka jawo za ga yayi baki. To wannan auduga auduga da ta taru yau da kullum, in ka sa hannu ka lalubo ka lalubo ka fito da ita, ita ce karfan fana, ita ce pus. Ba wanda ya san pus. Shi ne in ka takura Bahaushe ya ce maka ko pus ba ni da shi. Ba ba jin wannan kalmar? To ba wai cewa ko pus ba ni da shi ba, wa ya san pus? Wa ya san pus ɗin? Bahaushe zai ce maka ko pus ba ni da shi. Amma me ye pus? Ya ji kakanninsa ne suna faɗa ba da pus. To don haka kun ga yadda ake koyar da yare. Waɗannan littattafai da na lissafa kaf za ka iya yi don ka karantar da al'ummar ka su san yaren su, su san nahawun yaren su, su san luggar yaren su. Dan uwa musulmi, ku dubi Hausa da take da lugga. Jama'a, haka ne ba haka ba? Su ce maka kai tsaya, ruwa banza ba zai tsami ba. Eh? Ruwa baya tsami ko? Ruwa banza.
Ruwa baya tsami.
Ruwa baya tsami banza.
Ruwa baya tsami banza. Ayo kuma ni din mi na faɗa ne. Ai ya Hausa. Yanzu da Fulani ya amma. Ruwa baya tsami banza. Wani na ce ruwa a banza baya tsami. Duk ɗaya ne. To in ka tare wani ka ce maka fassara, ba zai iya ba. Shi dai ya ji an ce ruwa baya tsami a banza. Eh? Akwai dai abin da kai aka kama ka. Eh? Wannan su ne fassarorin su, yan ba musulmi. To don haka kaga wannan duk ba laifi. Ka iya yaren ka, an kana da yaren ka kai baka iya shi ba ma me amfanin sa? Ka tare ka san me kaza kuma kana bahaushe ne ka daga ido sama. Jama'a musulmi, to wannan shine muke gwadawa mutane. Littattafan da in ka yi su ba mai kan. Kuma daga ciki ba mai ce ga yadda za ka yi tsarki ko yadda za ka yi alwala. A ka san yaren ka ne in ka yi da kai mai yaren ne. Yasa muke cewa mutane su yi larabci ko? Inda dai mun sa Qur'ani a gaba, muna so mu gano lugar su, ku yi larabci a iya shi. Yadda in tarkiki za ka yi da wani ma ya yi nan ka yi nan ka ce ai a ka'idar lugar ga yadda yake. Dole ya maka ido. Ni dan ba musulmi. Amma ba ka sani ba. A sai a murƙushe ka wuce. Da zare ido da murƙushewa sai ka wuce. Dan ba musulmi. Haka ya ƙoƙari. In ka ga kayi latti ka sa yara su. Kai ta malam ba ai Allah ya ji kai a cikin izala. In yana wa'azi masu turanci kiristoci lokacin in sun hawo saman mimbarin mu za su tambaya. Sai ya waiga ya ce ina mai shinkafa ya ce gani zo ka turance mana su. Shi sai ya sauka ƙasa. Yau bai iya shi ba. Wannan muƙabala ba sun ƙarfinsa ba. To da iya turancin ba. A zai ce mai shinkafa ya ce ina zo ka turance mana su. Shi zai sauka abinsa don bai turanci ba. Mun iya gaskiyar kenan. Yan uwa musulmi a yi iya ƙoƙari. Da kaga kayi latti, lattin ma duk da dai ba hujja ba ne, sa fa yara su yi. Ka sa yara su yi. In an yi gaba, latti wa a makara ba. A koya musu karatun Qur'ani, a koya musu yaren Qur'ani. To wannan ka taimaki yara. Ko bayan rai ka taimake su. Kuma za su miƙe ba za su lalace ba. Wannan alƙawari ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ka iya mana. Lokacin yayi ne? To sai dama kan yi ne ko? Sauran aya ɗaya ko? Liyashtaru bihi thamanan qalila. Don su canzar da shi ɗan abin duniya ɗan kaɗan. Menene abin duniya ɗan kaɗan? Idan kai littafi ka watsa shi a duniya ana addini da shi. Yo, ai duk wanda ya ganka aka ce ai wannan shine mai littafin, akwai daraja ko babu ga masu bi? Akwai daraja. Sannan ka samu girma, sannan abin duniya ma za a same shi saboda darajar da ka siya ta wurin wannan abin. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Ke liyashtaru bihi thamanan qalila. Fa wailul lahum. Azaba fa ta tabbata akan su. Malam fa takidi ne Allah ya yi. Mimma katabat aydihim, daga abin da hannayensu nan suka rubuta suka jingina wa Allah. Mimma katabat aydihim wa wailul lahum, kai azaba ta tabbata a gare su mimma daga abin da yaksibuna suke aikatawa irin wannan. Suna da lokaci yayi ko? To sai mu dakata a nan. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Jama'a duk abin da muka fassara da kuskure a cikin wannan sura, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, ni da ku Allah ya tara mu cikin ladan ya ba mu ikon aiki da wannan ayoyi. Jama'a musulmi, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Jama'a musulmi, Allah ya zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ya zaunar da jihohinmu lafiya. Allah ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Allah ka saukar da walwala a wannan ƙasa tamu. Mahukuntan cikinta Allah ya taimake su su mana adalci a barkan Alƙur'ani. Allah ya sa mu gama lafiya. Duk wanda bai da lafiya shine ko iyalansa ko ƴaƴansa a asibiti ko kuma a gida ake kwance ko ana tafiya da shi a tsaye, Allah muna nanata roƙonka albarkan wannan Alƙur'ani, Allah ka yaye mana ciwukan nan. Wannan zazzaɓuka Allah Ubangiji ka yaye su. Allah muna roƙonka albarkan wannan Alƙur'ani, littafi mai daraja ya Allah. Duk mai neman biyan buƙatansa wajen Ubangiji mu subhanahu wa ta'ala, na neman aiki ne, na kasuwanci ne, a'a, wata albarka ko wani abu da yake nema na alkhairi wajen Ubangiji mu subhanahu wa ta'ala, Allah muna tawassuli da wannan littafi naka mai daraja. Allah Ubangiji kai mana, Allah kai mana, Allah kai mana. Duk mai fatan alkhairi ya same shi, Allah Ubangiji kai mana albarka alqur'ani. Allah kai mana albarka alqur'ani, ka biya mana bukatun da suke gaban mu albarka alqur'ani. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.